Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu mai suna Talakawa. A yau ma muna ɗauke muku da labarai mai zafi ko kuma in ce mai ɗumi. Talakawa sun rasa gane kan shugabannin ƙasar Najeriya. Sun maida mulki kamar gado, wannan ya yi, wannan ya ba ɗansa. Inda muka yi bincike muka gano kuma abin da talakawan suka faɗa haka ne. Ga rahotanninmu kamar haka. Umar Abdullahi Umar Ganduje, wanda aka fi sani da Abba, ɗa ne ga gwamnan jihar Kano, ya yi nasara a takarar majalisar wakilai a mazaɓar Tofa da Rimin Gado Dawakin Tofa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Abba ya lashe zaɓen ne ba hamayya, yayin da ɗan takarar mai ci ya miƙa mai cikin salama. Wannan ɗa ne ga Ganduje, wato gwamnan jihar Kano mai ci a yanzu. Ga kuma wani ɗan ɗan gwamnan shi ma, Bello El Rufa'i, ɗan gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, ya yi nasara a takarar ɗan majalisar dokokin tarayya a jam'iyyar APC na Kaduna ta Arewa. Wannan ma ɗan ɗan gwamna ne, wato Nasiru El Rufa'i. Ga ma wani ɗan ɗan gwamnan wanda ya lashe zaɓen takara, ko in ce zaɓen fidda gwani da aka yi. Mustapha Sule Lamiɗo ɗa ne ga tsohon ministan harkokin cikin gida a lokacin shugaba Obasanjo, kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamiɗo. Shi ma ya samu nasarar lashe takarar zaɓe da ya fito a zaɓen fidda gwani. Ya fito takarar ɗan majalisar tarayya kuma ya ci zaɓe, yayin da abokin hamayya ya miƙa mai cikin salama. Sannan akwai Abba Ahmad Sani Yariman Bakori, ɗan tsohon gwamnan jihar Zamfara, kuma tsohon ɗan majalisar dattijai Sanata Ahmad Sani Yariman Bakori. Shi ma ya tsaya takarar ɗan takarar majalisar tarayya. Abba Ahmad ya yi nasarar lashe zaɓen ne a mazaɓar Bakori da Maradun a jihar Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar APC. Wannan yana nuna cewa gwamnoni da 'yan majalisu 'ya'yansu suke so su gada. Gaskiya talakawa muna cikin tsaka mai wuya. Sannan kuma akwai Muhammad Sani Abacha, ɗan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Sani Abacha. Shi ma ya lashe zaɓen fidda gwani a jam'iyyar PDP a jihar Kano. Muhammad Abacha ya yi nasarar ne da ƙuri'u 736, inda abokin karawarsa Jafar Sani kuma ya samu ƙuri'u 77. Wannan ma ɗa ne ga wani shugaba ko kuma ɗa ne ga wani gwamna. Idris Abiola Ajimobi ɗa ne ga tsohon gwamnan Oyo, marigayi Abiola Ajimobi of Oyo, kuma suru ne ga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Shi ma ya yi nasarar lashe zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC. Wa'innan duk 'ya'yan gwamnoni ne da 'ya'yan sanatoci da 'ya'yan 'yan majalisu. Wannan ma ɗa ne ga gwamna Usman Mamuda Shinkafi, ɗan tsohon gwamnan jihar Zamfara. Shi ma ya yi nasarar lashe zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC. Ga ma wani ɗan ɗan alƙali, Surajo Ibrahim Tanko ɗa ne ga alƙalin alƙalai a Najeriya, Mai Shari'a Ibrahim Tanko da ya yi nasara a zaɓen jam'iyyar APC. Ibrahim matashi ne da yake shekara 40 da 'yan shekaru kaɗan, ya lashe zaɓen fidda gwani da aka yi a bana. Sani Ibrahim Tanko shi ma ɗa ne ga alƙalin alƙalan Najeriya, kuma ƙane ga Surajo, ya yi nasara a zaɓen fidda gwani a takarar majalisar wakilan tarayya a mazaɓar Shira da Gate a jam'iyyar PDP. Waɗannan duk 'ya'yan gwamnoni ne da shugabanni, burin kowa ya gaje shi a sata. Talakawa mun rasa gane ya abin yake. Mu dai abin da za mu ce shi ne Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Kada ku manta da danna mana subscribers domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Muna godiya.